A duk ranar 5 ga watan Satumban kowace shekara ne ake gudanar da bikin ranar masu fama da raunin laka ta duniya don wayar da kan al'umma game da wannan lalura da kuma tallafawa waɗanda ke fama da ita. Bisa hakan ne ƙungiyar masu fama da wannan lalura ta jihar Zamfara ta ga ya dace ta bi sahun takwarorinta a faɗin duniya domin murnar wannan rana. Taken wannan shekara dai shine kawo ƙarshen cin zarafi ga masu fama da raunin lakka. Shugaban ƙungiyar masu fama da raunin lakkar baya kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙatu na musamman reshen jihar Zamfara, Dr. Bilyamin Umar, ya yi tsokaci kan makasudin gudanar da bikin wannan rana da kuma ba da tarihin sa kan wannan lalura.
Mafi yawanci waɗanda ke fama da wannan lalura suna fuskantar tsangwama da ƙyaluwa a cikin al'umma da nuna fifiko. To amma a wannan rana muna amfani da ita don mu faɗakar wa mutane cewa idan Allah ya jarabce ɗaya daga cikin mutane da wannan lalura, to bai kamata ana nuna musu wannan bambancin ba da fifiko.
A jawabansu daban-daban, wasu muhimman mutane da suka halarci bikin sun yaba da muhimmin ƙoƙarin ƙungiyar na shirya wannan taro tare da yin kira da a haɗa kai wajen magance ƙalubalen da masu fama da wannan lalura da sauran masu buƙatu na musamman ke fuskanta. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar dai a yayin taron sun haɗa da gabatar da muƙalu kan kawo ƙarshen cin zarafi dangane da masu fama da wannan larura da kuma bayar da bayanai da tarihi dangane da wannan yanayi. Bello Sani Maradun, labarun NTA.